Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kuna tare da Fam in Creative. Yau na zo muku da yadda ake haɗa sabulun Ghana, yadda za ku haɗa shi da kanku, ingantaccen sabulu. Shin kuna fama da dry skin ne, ko kuraje ne suka yi muku yawa a fuskan ku, ko kuma so kuke skin ɗinku ya riƙa yin glowing? So ku biyo ni domin ganin yadda ake haɗa wannan ingantaccen sabulu wanda za ku haɗa shi da kanku, wanda sai kun kashe kuɗi kun je supermarket kun siya. So yanzu za ku iya haɗa shi da kanku. In kuma na siyarwa za ku yi domin sana'a, za ku riƙe shi kuna packaging ɗin shi, kuna sawa kuna siyarwa, ba ƙaramin riba za ku samu a kai ba. Fara yi na farko shine za mu samu manjan mu, sai mu yi bleach ɗin shi, mu fitar da kalar manja a jikin shi kamar yadda kuke gani. Haka za mu yi bleach ɗin shi, mu ƙona shi, mu fitar da shi. Amma garin ƙonawa kada ku bari ya yi fari ya koma irin kalar man gyaɗa, a'a, irin wannan kalar za ku bar shi. Idan kuka tashi, bayan kun gama bleach ɗin shi ya gama fita, so sai mu auni daidai wannan quantity da muka yi. Already akwai description na quantity da already na riga na ɗora a kan channel ɗina na YouTube. In kuna so za ku yi follow domin ku yi subscribe domin ku je ku ga yanda na ɗora su, na yi already na yi bayanin su a ciki. So bayan kun samu kun saka manja, sannan abu na gaba da za mu auna shi ne sai mu samu man alayyadi. Man alayyadin mu tare da shi za mu yi. In kuna neman yadda ake man alayyadi shi ma mai kyau, wanda ba haɗi ba mix, mai kyau mai haske, ba irin baƙi ɗin nan ba, ba da shi za ku yi amfani ba. So ku yi following ɗina a YouTube channel ɗina, ku yi subscribe domin ganin yadda ake yi. Already na riga na ɗora, shi ma za ku iya gani idan kuka je kuka yi subscribe za ku gani. Bayan kun auni quantity man alayyadin mu, shi ma sai mu zuba, ga shi nan. In muka haɗa da shi za mu haɗa ne. So in kuka sa da yawa shi ne zai rage kalar manja ɗin. Amma in kuna son, akwai wanda ake na zallar manja, shi ma already akwai bidiyo ɗin da already mun riga mun yi shi wanda ake da zallar manja, ba a saka man alayyadi a ciki. Bayan kun haɗa wa'innan mayukan, kun riga kun yi mixing ɗinsu, so abu na gaba da za mu zo mu yi shi ne za mu zo mu ɗauki quantity. Idan muka tashi za mu auna daidai kilo ɗin da muke so. Ga shi nan mun ɗora shi a kan kilo, muna son mu ga gram nawa ne zai kai mu wanda za mu yi amfani da shi. So kamar yadda kuke gani, ga shi nan muna aunawa, za mu fitar da iya adadin da muke son mu yi amfani da shi. Ga shi muna auna daidai quantity caustic soda ɗinmu wanda za mu yi amfani da shi, da daidai yawan shi da muke buƙata na caustic soda. Bayan mun auna caustic soda ɗinmu, yanzu abu na gaba da za mu yi shi ne za mu auna daidai quantity ruwan da muke so. Ruwan da za mu sa zai zama 70% a kan shi, kuma caustic soda zai zama 30%. Ma'ana dai ruwan zai fi caustic soda ɗin yawa yanda za mu samu damar mu yi mixing ɗin shi. Wannan kuma ruwan shuga ne da muka sa ruwan zafi, muka haɗa da shuga, muka bar shi ya riga ya narke. Za ka iya ajiye shi ya kwana ma, misali in kuka sa da yamma ne, sai ku bar shi ya kwana zuwa safiya, ba dan komai ya riga ya narke ya haɗe jikin shi.
Bayan nan kuma yanzu za mu zo mu auna alcohol da za mu yi amfani da ita, ita ma sai mu samu mu auna ta, mu ɗauki daidai gram, sai mu zuba glycerin a ciki kamar murfi guda uku ko huɗu yanda za mu sa da shi za mu yi mixing. So sai mu ajiye shi na wani ɗan lokaci yanda wannan glycerin da muka sa zai haɗe kanshi. Wannan caustic soda ɗinmu ne da muka haɗa shi da ruwa, gashi komai ya riga ya narke. To yanzu abin da za mu yi shine za mu zo mu na zuba shi a cikin wannan mai, muna yin mixing a hankali a hankali, da kaɗan kaɗan za mu zuba muna mixing ɗin shi, muna jujjuya shi, mu riƙa juyawa, mu zuba kaɗan sai mu juya har mu gama zubawa. Kamar yadda kuke gani gashi muna zubawa yana yin kauri, yana haɗe kanshi. So bayan mun gama mun haɗa wannan, to yanzu sai mu maida shi a kan wuta. In kika tashi ko kuka tashi sawa a kan wuta, kada ku sa a wuta mai zafi, wuta kaɗan ake sawa. Wuta kaɗan za ku sa domin in yayi wuta zai zo ya ƙone. Za ku sa, in mun tashi ma muna amfani da stove ne, wato risho, saboda shi za mu iya controlling ɗin wutar da take jiki, ba kamar gas ba da yake wuta da yawa ko kuma coal wanda wutar shi ita ba ma za ta ragu ba. So sai ku saka wuta dai kaɗan ake buƙata, ba a buƙatar wuta mai yawa, ‘yar kaɗan kamar zai wannan. Kamar yadda kuke gani, kun ga gashi yanda ya zo ya yi kauri bayan mun ɗora shi a wuta. So sai mu zo mu rufe shi yanda zai ba mu kalan da zai zama kamar irin kalar zuma, mun zuba zuma a ciki. To haka za mu yi, sai mun ga in ya yi wannan kalar, to shi ne sai mu zo mu ci gaba da haɗa shi. To yanzu sai mu zo mu rufe shi, mu ba shi ɗan lokaci kaɗan zuwa ɗan lokaci kaɗan saboda zafin ya bi ko'ina a cikin jikin shi. Yawwa, kamar yadda kuke gani gashi nan bayan mun rufe shi na ɗan lokaci kaɗan, gashi ya fara komawa kalar zuma. So haka muke so mu gani. In dai ba ku yi arriving a wannan stage ɗin ba, to yana nuna cewa ba ku yi daidai ba wurin yin haɗin ko kuma kun saka wuta da yawa. So in kuka ga wannan colour ɗin yanzu gashi dai duk da bai gama zama kalar zuma ɗin ba gabaki ɗaya, to muna sa ran insha Allahu zai zama ya yi daidai yanda muke buƙata. To a nan kuma abin da za mu zo mu haɗa gashi shine za mu zo mu zuba alcohol ɗinmu. In muka zuba alcohol ɗinmu, shi ɗin ba daga farko muke zuba shi ba, kamar in kun tuna ba mu sa shi ba lokacin da muka rufe shi. To bayan mun zuba yanzu, da zarar kun ga cewa zai tafasa sai ku sauke shi ƙasa, kada ku bari ya tafasa. Yana alamun tafasa ku sauke shi kawai. In ma akwai ruwa a kusa da ku sai ku sa don ku ɗan sa zafin ya ɗan rage ya yi ƙasa. So kamar yadda kuke gani gashi nan, yanzu sai mu zo mu yi mixing ɗin shi bayan mun saka alcohol ɗin saboda ita ma tana da zafi. To sai mu zo mu saka mu jujjuya shi, duk wanda ya duddunƙule in muka yi mixing ɗin shi gabaki ɗaya zai ware. Kun gani ga kalar zuman da muke so, muna son mu ga wannan, mu samu wannan kalar ne. Idan kika ga sabulun ki yayi wannan, to kin tabbatar cewa kin yi arriving a yanda kike buƙata, har stage ɗin da kike buƙata ki yi arriving. So wannan ruwan shuga ɗinmu ne, ruwan shugan da muka haɗa muka.